To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen jarumi a shafin TikTok, Aminu J Town Boy, ya fito ƙuru-ƙuru ya kira ga Musulmi na garin Jos da ma na Najeriya gabaki ɗaya, lallai su tashi su ɗauki makami su kare kansu. Sai dai wannan faifan bidiyo da Aminu J Town ya fito ya saka, lallai ana ganin ba ƙaramin kuskure ne ba. Babu ta yadda za a yi ana ƙoƙarin a samu a sulhunta jama'a su zauna lafiya, kai kuma kai ƙoƙari ka fito ka ce lallai a kowa ya ɗauki makami da kansa. Duk da dai ana ganin wannan kuskuren ba Aminu J Town kaɗai ne ya fara yin sa ba, domin wani wanda ake kira da Very Dark Man kuma ɗan gwagwarmaya a ƙasar nan tamu Najeriya, lallai shi ne ya fito ya fara faɗan waɗannan kalamai, inda shekaran jiya aka gan shi ya dira garin Jos, inda ya ce lallai duk lokacin da aka buɗe hanya, to lallai arna su tashi su ɗauki fansa akan musulmi. Shi ma Very Dark Man, lallai wannan kalamai da ya yi, da dama mutuncin shi ya zube a idon 'yan arewacin Najeriya da kuma Kiristoci wanda suke son a zauna lafiya, domin abu shi a matsayinsa wanda ya ce lallai yana ƙwato haƙƙin ɗan adam, to bai kamata kuma a ce lallai yana ba da dama a je a cuci ɗan adam ɗin ba. Wannan ya zama, kaga ya zama rashin hankali kenan. To shi ma Aminu J Town yana daga cikin dalilin da yasa kenan ya ce tunda shi Very Dark Man yana kallo, lalle yana da ikon da zai kira shi ma ya ga ma ƴan uwansa Kiristoci su ɗauki doka da hannu. To shi ma Aminu J Town ya ce lalle shi ma wannan dama yana da ita, kuma zai kira ga 'yan garin Jos da duk wani musulmi wanda yake arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, duk lokacin da wannan arna suke ƙoƙarin za su taɓa shi, to lalle ya tashi ya kare kansa. Sai dai ko da wani lokaci su shugabanni abin da suke gaya mutane shine a zauna lafiya, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Idan aka ce za a fita wannan faɗace-faɗace, to lallai komai zai tsaya a ƙasar nan tamu Najeriya, domin an san ko da wani lokaci zaka ga daga nan arewacin Najeriya akan ɗauki kaya a kai shi kudancin Najeriya, daga kuma kudanci akan riga a ɗauko kaya a kawo shi nan domin sayarwa, domin akwai mutanenmu da dama 'yan arewa wanda suka zuwa kudancin Najeriya neman kuɗi ne, sannan su ma akwai 'yan kudanci wanda suke zuwa arewa neman kuɗi. Duka ko ina ana amfana da juna. Amma daga lokacin da aka ce maka yanzu ana wannan faɗace-faɗace, to zaka ga dole kowane ɓangare ya haƙura da kowane ɓangare. Dole wanda yake a can ƙoƙarin da yake lallai ya samu hanyar da zai dawo cikin 'yan uwansa musulmi. Sannan kuma shi kiristan da yake nan, in har ya ga cewa za a tada hankali, shi ma ƙoƙari zai yi ya samu ya bar arewacin Najeriya ya koma kudanci. Abin da ke faruwa kenan. Amma idan aka ce maka an zauna lafiya, sai kaga harkoki suna ta tafiya kuma kowa hankalinsa a kwance. Abin da ya fi kamata lallai shine da shi Aminu J Town da kuma Very Dark Man da dukkaninsu, in son samu ne, kowa ya fito ya janye kalamansa, ya kira ga 'yan uwansa. Shi wancan ya kira ga 'yan uwansa Kiristoci cewa lallai a fito a zauna lafiya, shi kuma ma Aminu J Town ya kira ga 'yan uwansa musulmai, lallai a fito a zauna lafiya. Wannan tashin hankali kwata-kwata ba abun yi ne ba, domin dokar ƙasa bata baka dama lallai kai tashin hankali ba, sannan doka ta addinin Musulunci shi ma bai baka dama kai tashin hankali ba. Haka su kansu Kiristoci babu inda aka ce lallai a cikin doka da suke bi na addinin su inda ta ba su dama lalle su tafi tashin hankali. Duk wanda kaga suna fitowa tashin hankalin nan, to lalle wanda suke dama tun a can a cikin Kiristocin ba mutanen kirki ne ba, domin duk mutumin kirki lalle bai taɓa son abin da zai tada hankalin jama'a ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Very Dark Man ya saka Kiristocin Jos yau sun tara musulmai sun kashe su. Very Dark Man ya ce wa Kiristocin Jos duk wanda ya tsallako muku ku kashe shi. A yau kuma da safe an buɗe gari kuma sun aiwatar da abin da ya saka su. Ku ji wannan bayanin.
To the people of Rukuba, enough, enough. Anybody wey you see wey cross your path, kill am.
Wannan shine abin da Very Dark Man ya je ya faɗa a unguwar Rukuba. A matsayin shi na mutumin da a arewacin Najeriya muke ganin yana da mahimmanci, amma Najeriya gaba ɗaya. A matsayin ka na mutumin da duk abin da ya faru kakan je ka nuna wa mutane cewa kana tare da talakawa. Ya kamata da ka je cikin ƴan uwanka Kiristoci ka gaya musu wannan maganan? Ya kamata a matsayin ka na wanda ka fi su yawon buɗe ido, kake zuwa wajajen da ake kashe mutane, 'yan bandit, Boko Haram sun sa bom, kaje kaza ya faru kaje, kai da kanka ka san cewa cikakken musulmi wanda yake bin koyarwar Islama babu inda zai iya zuwa ya kashe wani mutum domin biyan bukatarsa. Da kanka Very Dark Man ka sani. Amma da ke wannan Very Dark Man ɗin kai ma tsinanne ne dan mai cin uwarka, har kana zuwa kana gaya musu duk wanda ya tsallako su kashe shi. To yau da safe musulmai sun tsallaka kuma sun kashe, buƙatar ka ta biya ko?
Bukatar ka ta biya. Yau da wani musulmi ne cikin mutanen mu yayi wannan maganan, da yanzu Kiristoci da kafirai suna ta kafe suna cewa gwamnati ta kama shi, yana tare zaune tsaye, yana kaza. Okay, mu musulmai mu ne ba mu da yanci da baki, mu ne ba mu isa mu fito mu faɗi ra'ayinmu ba, saboda mu uban wani ne ya siya mana waya ko yake sa mana data. Amma kafirai suna da damar da za su kashe mutum su yi bidiyo su nuna, suna da damar da za su yi bidiyo su ce 'yan ta'adda ne, mu su ci banza. Mu idan mun faɗa a kansu a ce za a kama mu. Duk uban da ya kasa kama mu ko ya jima ya jima duk kutuman bura uba. Ku naku suna da damar da za su ce a yi ta'addanci kuma a yi. A yau ba wanda zai kama Very Dark Man. Kuma ya faɗa ya ce duk wanda ya tsallako su buge shi. Kuma yau da safe ga abin da ya faru a Jos, an tsallaka kuma sun buge mana mutane. Amma shi ya ci banza saboda ku ne shafaffu da mai. Najeriya ta ku ce ku kaɗai. Kuma musulman Jos, duk wanda ya zo muku da makami ko ya taɓa naku, ku ci gindin uwarsa. Ni nake gaya muku wannan. Duk wanda ya kashe muku naku, ku kama shi ku ci gutsun uwarsa, shi ma ku kashe shi. Rai bai fi rai ba. Yadda nasa suke da damar fitowa su ce a yi a yi, haka mu ma ƴan uwanmu musulmai muna da damar da duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa. Duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa ku kashe shi. Yadda suke da power cewa a kashe ba abin da gwamnati za ta musu, wallahi tallahi mu ma sai mun faɗa. Idan mutum ya fasa kama mu, ka kai mu gidan yarin da babu makulli dan durin uwarka ka rufe mu. Daga duniya sai lahira ne. Mu jiran tashin alkiyama muke a wannan duniya, ba abin da muke buƙata. Shegu tsinannu. Very Dark Man, zaka ci gutsun uwarka, zaka ci uwarka, zaka ci uwarka. In ma bai jin Hausa ku fassara masa, ya san me ake nufi da uwa. Uwarka ya ka ciwa moda dan durin uwarka.